To jama'a, assalamu alaikum. Barkanku da zuwa tasha mai albarka. To fa ana wata ga wata a cikin fim ɗin Labarina, bisa yadda mahaifiyar Maryam ta ce a sake ta dole lallai ilalla. Ƙin sakin da Maryam Sadiq Sani Sadiq ya wato ko nasara a fim ɗin Labarina, mahaifiyarta ta ma sirikin nata kaca-kaca bisa dole sai ya raba auren sa da 'yarta, saboda ta tabbatar da ta ce shi ne nan baya haihuwa. Hakan ne isa aka ɗauki wasu kuɗaɗe masu tarin yawa aka fitar da ita ƙasar waje, aka samu aka yi dabarun da za a samu, aka samu ba a sanya aka yi ba, aka samu ciki a jikinta. Wannan dalilin ne isa mahaifiyarta ta yi farin ciki da wannan abin da ta ji, kuma ta yi farin ciki da abin da ta gani ga sirikin nata. Amma abubuwan da suke faruwa a fim ɗin Labarin Nawa, za a gani abin da yake tafiya, dalilin da ba kuma ne yasa aka tafi hutu ba kuma aka dakatar da Labari Na ba, saboda a tabbatar da abubuwan da suke faruwa a fim ɗin Labarin Nawa. To mai saurare, idan yanzu ka shigo tasha mai albarka, ku ci gaba da yi mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawa da zarar mun ɗora, domin tashar Arewa Blog TV ta ku ci. Ku ji abubuwan da suka faru tsakanin Maryam Labarina da Sadiq Sani Sadiq. Ana shirin raba auren, kuma ɗan uwanta sun nuna kwaɗayinta, sun nuna kwaɗayinsu ƙarar bisa yadda suke so a raba auren, amma Sadiq Sani Sadiq ya nuna auren ba zai rabu ba. Wani kuma guda daga cikin kawunta wanda aka fi sanin sa da shine kawunta ya yi yunƙurin a raba auren ko a wani hali ko da tsiya-tsiya, amma wani sirikinta mai kwaɗayi ya nuna auren su ba zai yiwu a raba auren ba, saboda idan aka raba auren iya hango wasu ƙaruwa da wata falala da za ta zo masa. Kawu Ɗan Juma babu yadda bai ba saboda kar a raba auren, amma babarta ta ce ina, dole sai an raba aurenta da shi, saboda ta ce shi ta tana so ta ga jikoki suna baibaita. Kawu Ɗan Juma ma babu yadda bai ba, ya yi iya iyawarsa akan ba za a raba auren ba, saboda ya san ya faɗa mata kuma ya faɗa wa abubuwan da zai kwantar da mahaifiyarta hankali, yake ce mata haihuwa da rashi duk na Allah ne, amma mahaifiyarta idan ta ya rufe ruf, ta ce ina, lallai ilalla dole sai an raba auren nan saboda shi baya haihuwa. Da ta ji wannan abun, saboda ta ji an ce ta samu ciki, take yanke ta fara farin ciki. Kuma abubuwan da Kawu Ɗan Juman ya zo iya faɗa wa mahaifiyar ta kenan, yake ce mata ai dama na faɗa miki garaje da gaggawa ba naki ba ne, saboda shi rabo babu inda baya zuwa, kuma rabo babu ta inda baya samuwa. Abubuwan da Kawu Ɗan Juma ya faɗa wa mahaifiyarta, wato kuma Maryam Labari Na kenan. Wannan dalilin ne yasa ake ganin kamar za a sauke Dr. Asiya a aurota, kuma auren da ba a wa Dr. Asiya ba kenan, saboda an samu rabo mai amfani. Dr. Asiya ta yi baƙin ciki da ta ji aka ce Maryam Labari da ta samu ciki a ƙasar waje. Hakan ne yasa ta yanke jiki ta faɗi, take ganin kamar akwai ƙullalliyar da ake shirin ƙulla mata a cikin fim ɗin Labarin Nawa. Ba komai ne yasa aka yi mata wannan abubuwan ba, saboda Aminu Saira ya san abin da ke sannu kuma ya shirya shirinsa. Hakan ne yasa ya ƙulla wannan abubuwan, ba komai ba. To mai saurare, ku ƙara gyara zama ku ji abubuwan da suka fito a cikin bakin Maryam Labari Na bisa yadda ta yi farin ciki kuma ta nuna godiyarta ga Allah bisa yadda zai azurta ta da abin da take so, wato jika. Tabbas mahaifiyar Maryam Labari Na ta yi farin ciki kuma ta yi annashuwa bisa yadda ta ji wannan abin da cikin kunninta. Daga baya kuma sai Kawu Ɗan Juma yake ce mata to tunda ta ce za ta raba auren, me zana ta raba auren yanzu? Buɗar bakinta sai ta ce ai raba aure babu shi kuma babu labarinsa, dama dalilin da yasa za ta raba auren. To yanzu maganar da ake yi, raba aure babu shi kuma babu labarinsa, saboda abin da take so kuma ta samu. Aminu Saira ya yi farin ciki kuma bisa yadda masoyansa da masu kallon fim ɗin Labarin Nawa, yana miƙa godiya ga masoyansu na faɗin duniya baki ɗaya. Ya ce amana ta kai musu saboda dutsiya duk tsanani suna tare.